To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin na Mu Tattauna tare da Bashan Bash. Yau dai muna Litinin ne, wato 11 kenan ga watan Agustan shekara ta 2025, kuma a daidai wannan lokaci gogon ya zauna, Babash kenan. Babash, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Kamalu.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Da ni da kai da miliyoyin waɗanda suke saurara Arewa Rediyo a halin yanzu. A wannan rana ta Litinin nake cewa barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci, duba da hutu da muka yi na ƙarshen mako bisa ga al'ada, wanda kuma haka shirin yake. Kamala, kafin mu je ga tattaunawar mu, akwai rasuwa biyu da aka yi mana a unguwar Fagge. Akwai saƙon ta'aziyya wanda nake so in miƙa ga kafitalin iyalan marigayi Alhaji Umar Lalu Fage, sakamakon rasuwar Rukayya Sani Umar Lalo, wadda ta rasu a lokacin da take naƙuda wajen haihuwa.
Allah ya ji kanta.
Ta yi shahada, Ubangiji Allah sa aljanna makoma.
Amin ya Allah.
Allah ya baiwa mahaifiyarta haƙurin jure wannan rashi, wato mahaifiyarta Hajiya Hauwa da kuma mahaifinta Malam Sani Umar Lalo Fage a nan Layin Milo. Ubangiji Allah sa aljanna makoma.
Amin ya Allah.
Daidai lokacin da nake so in mika saƙon ta'aziyya ga iyalin marigayi Alhaji Ammani Inuwa Fage, sakamakon rasuwar ɗansa Sammani, wanda aka fi sani da suna Barewa. Ubangiji Allah ya ji kan Sammani, Allah sa aljanna makoma, Allah ba 'yan uwan shi su Nasiru Ammani da su Amina Ammani da sauran 'ya'yan Ammani Inuwa haƙurin jure wannan babbar rashi, da kuma mahaifiyar shi wannan yaro, duk da ita ma ina ganin kamar ta rasu. To Kamalu, ga mu a wannan lokaci, daidai lokacin da masu sauraro suka yi dako suke jira su ji daga gare mu. Na sani dan hutun da muke yi ma, da masu sauraro ake ba damar su bari mai hutun ko kai mai hutun, ina ga da yawansu da ca za su kada mu huta. To amma ni kullum abin da nake gaya musu, ai shi dai dangin goro ne, ai hutu yake so. A ƙyale mu mu zuki gas mu dawo filin daga. Ko dan ƙwallo ma dai idan aka tafi hutu rabin lokaci, ai akan sauya gida, shi kuma referee da coach na 'yan wasa a tsaya a yi tunanin canjawa waɗansu wuri saboda aiki ne ja, dole sai da hutu. Yanzu a daidai wannan lokaci, Kamalu, menene batun mu a halin yanzu?
To Babash, ina ga yau bar mu ɗauko daga ƙasashen ƙetare.
Mu fara da kanmu kenan.
Mu fara da kanmu, Babash. Ka san a daidai wannan lokaci ana maganar cewa wani hari da Isra'ila ta kai, ita da kanta ma ta bayyana cewa harin da ta kai a kusa da wani tent na 'yan gudun hijira ta halaka 'yan jarida na kamfanin dillancin labarai ko gidan talabijin na
Al Jazeera.
Ana maganar 'yan jaridu guda biyar. Akwai jagoransu wanda ake kira da Anas Al-Sharif, sannan da ɗaya daga cikin masu turawa da gidan talabijin ɗin na Al Jazeera, wani ana ce mushi Muhammad Kaira, sannan akwai kuma masu ɗaukar hotuna waɗanda suke tare da su. Akwai wani Ibrahim Zahir, akwai wani Muhammad Naufal, sannan akwai wani Momen Aliwa, wanda dukkaninsu harin da Isra'ila ta kai ta yi sanadiyar halaka su. Daidai lokacin da Isra'ilan take bayyana cewa shi wannan Anas al-Sharif ɗin yana taimakawa ƙungiyar Hamas, ita kuma kamfanin A zargin da take.
A zarginta.
Ita kuma kamfanin gidan talabijin ɗin na Al Jazeera, ɗaya daga cikin abubuwan da yake magana a kai shine Isra'ila tana ƙoƙari ne wajen ɓoye wasu daga cikin hujjoji da suke nuna irin ta'addanci da kuma cin zarafi da suke wa al'ummar Falasɗinawa a wannan yankin. Saboda shi kusan wannan Anas ɗin yana tattaro wasu bayanai wanda su kansu Isra'ilan suna mamakin yadda yake tattaro waɗannan bayanai da ake nuna wa duniya.
To wannan wani ibtila'i ne wanda a duniya aikin jarida ba bako ba ne ba. Kuma nakan faɗa duk lokacin da ake bikin tunawa da 'yan jaridu da suka mutu a line of duty. Ka san kullum zaka ji muna ba da labari mu ce 'yan sanda, sojoji masu riƙe da firearms, wato makamai, suna rasa rayukansu a filin daga. Na sha faɗa, duk mai ji na zai yadda da ni cewa na ce mu kanmu ba mu kuɓuta ba. In dai mutuwa ne a lokacin da muke gudanar da ayyukanmu, kamar yadda ake kashe soja.
Kamar yadda ake kashe ɗan sanda, kamar yadda ake kashe jami'i na tsaro a duk lokacin da yake gudanar da aikinsa, jarida ma ɗanta bai kuɓuta ba. Saboda in ka duba tun daga lokacin da ake wannan yaƙi, manya-manyan jaridu na yammacin Turai waɗanda suke gudanar da aikinsu, idan ka duba duk wata jarida take Amurka, idan ka ɗauko Washington Post, idan ka ɗauko New York Times, idan ka ɗauko su Chicago Tribune, idan ka ɗauko su International Herald Tribune, idan ka ɗauko irin su Boston Globe, idan ka ɗauko irin su CNN, idan ka ɗauko irin su CBS, idan ka ɗauko irin su ABC, duk wannan jaridun manya daga ciki kaɗan da na lissafa, ba wanda baya da wakili a Gaza. Haka kuma idan ka ɗauko jaridun ƙasar Birtaniya, ka ɗauko su Guardian, ka ɗauko su Independent, ka ɗauko su British Daily Mail, ka ɗauko irin su The Mirror, duk gabaki ɗayansu, in ka ɗauko su Sky News, in ka ɗauko su BBC World Service, duk gabaki ɗayansu ba su da wanda ba su da wakilai. Duk ƙasashen yammacin duniyan nan, 'yan jaridu fiye da 1000 suke Gaza wanda suke ɗaukar labarai. To amma abin da zai baka mamaki na Al Jazeera, suna ɗaya daga cikin kafofin yaɗa labaran da suke operating, suke aiki tare da cikakken 'yanci, kuma suke aiki da impartiality, wato rashin nuna son kai a yadda aikin ya tanada. Duk wani aiki da yake da alaka da yaɗa labarai yana da buƙatar abin da muke kira a media impartiality, inda duk ka ɗauko labari za ka ɗauko shi ka daidaita shi daidai da yadda yake faruwa, kuma babu ɗaukar ɓangare. Sannan kuma idan ka duba yadda sojojin ƙasar Bani Isra'ila suke gudanar da ayyukansu, ni ban yi mamaki ba akan ibtila'in da ya faru da su waɗannan 'yan jaridu na Al Jazeera. Kuma hari ne wanda yake an yi shi premeditated ne, wato hari ne da aka tsara, tsararre ne, kuma an yi shi gaba gadi da sanin kai. Tunda in ka duba irin kusan kanin labarurkan da suke fitowa, kamar yadda muke kallon gidan talabijin na Al Jazeera kai tsaye, ai kaga zaka ga akwai wani ɗan ƙaramin ba ba irin baɗin na nasirar kan labari da yake cewa Isra'ila ta admitting ɗin madadin waɗannan 'yan Ta furta da kanta.
Ai kai tsaye ma ita Saboda ai shi yasa ma har ta fito da waɗannan zarge-zarge Take yi.
Kwarai da gaske. To idan ka duba, Al Jazeera ta fuskanci irin wannan ibtila'in ba tun yau ba. Idan baka manta ba, akwai 'yan jarida wadda sojojin Isra'ila suka kashe, wadda ake ce mata Shireen Abu Akleh. Ita kuma Abu Akleh, ita ma tana gudanar da ayyukanta kwatankwacin yadda Al Jazeera da sauran ma'aikatan Al Jazeera suke gudanar da ayyukansu.
Kasan da farko ita ai musawa masu kai.
Suna ta musa suke.
akan cewa, Sai daga baya tukunna da aka yi bincike na kwakwa har harsashin da ya same ta, aka tabbatar a ina ma aka yi wannan harsashin.
Ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Kuma har yanzu su ba su yadda akan cewa dakarun sojin su ba ne.
Ito idan ka duba wannan, akwai abubuwa da suke faruwa wanda Isra'ila hannunta ba zai kuɓuta ba daga cikin wannan zargi. Kai tsaye ba wata ƙasa a duniya da za ta yadda da duk wani hanzari da Isra'ila za ta kawo, ta ce wai ai su waɗannan 'yan jaridu da aka raba su da rayukansu wai suna taimakon Hamas. Ita Isra'ila
Ai shi Anas Al-Sharif shi suke maganar cewa yana taimako, amma to misali ka ɗauka ma shi ɗin, sauran fa, sauran waɗanda aka haɗa, kuma tent ne wanda an tabbatar cewa 'yan jarida ne suke aiki a wurin, tunda da alama.
Tunda Al Jazeera A dama ai targeted attack. A tunda dama an riga an auna su. Shiryayye ne. Kuma dama irin wannan, idan ka dubi yadda ake gudanar da aikin, ko lokacin da aka yi yaƙi tsakanin ɗan ƙaramin yaƙin na 'yan kwanaki da aka yi tsakanin Iran da Isra'ila ɗin, aka ga ba a taɓa samun lokacin da 'yan jaridu suka fuskanci takunkumin tsuke bakin faɗar abin da suka sani da abin da suka gani, wato an samu abin da ake kira military censorship. Kuma dama ka sani a filin daga, ko da a yaƙin duniya na biyu da aka yi da yaƙin duniya na ɗaya da aka yi da sauran yaƙe-yaƙen duniya da aka yi, al'adar soji ne, kwamandojin soja a filin daga kullum idan 'yan jaridu suka ɗauko labarinsu, akwai abin da suke kira vetting. Sai an tsaya an yi nazari, sai an kalle shi, an yi sansarin ɗinsa. Wato abin da ake nufi, za su cire abin da ba sa so duniya ta ji, kuma za su iya cushe ma padding ɗin nan da kake ji. Ba wai a maganar budget ba ne ake padding, ko a labarai ɗin ma da ake magana akwai padding. To su sukan tirsasa wa reporters a filin daga sai padding ɗin labari, don ko lokacin Hitler da aka yaƙin duniya na biyu, akwai manya-manyan jaridu na duniya da aka samu irin wannan al'adar da sojoji da commanders a filin daga, musamman waɗanda suke shan kaye. Yanzu idan ka dubi irin wato asarar da sojojin taron dangi suke A lokacin da aka gwabza da gwamnatin Nazi ta Hitler, su ma an samu irin wannan abubuwa wani ɓangare daga lokacin da aka yi yaƙi da kuma irin matsalolin da irin su Rasha da irin su Amurka da suka fuskanta, irin su Faransa a Normandy ɗin nan da aka yi, da kuma irin su Birtaniya a Operation Sea Lion da aka yi na yaƙin cikin yaƙin da aka yaƙin duniya na biyu. Shi ma akwai labaruka da yawa da suka zo wanda 'yan jaridu suka fuskanci irin wannan matsalar. Abu ne da yake da asali tun lokacin da aka yi yaƙin duniya na ɗaya da yaƙin duniya na biyu, ba bako ba ne, amma da aka yi kwatanci a comparative analysis, yadda aka kwatanta, ƙwararru sun kalli wannan harin da aka kai wa ita Shireen Abu Akleh kafin wannan harin da aka kai wa irin su Anas, wato suka yi tufaƙin cewa musamman media analyst waɗanda suke bibiyar abubuwa na fashin bakin kafofin yada labaran kansu, Kamal, ba taɓa samun lokacin da aka nuna tsabagen rashin imani da ƙin gaskiya da kau dabaran kaucewa abin da bai dace a yi ba wanda ya tsaga hurumin aikin jarida kamar yadda sojojin ƙasar Bani Isra'ila suka aikata.
Ba shi wata tambayar da mutane za su dinga yi, wai ita Isra'ilan nan a duniya daban take ne da kowace ƙasa?
Eh, in ka ce
Duk irin abubuwan da ke faruwa, watakila za ga abu ne zai samu ɗan jarida ko kuma wani mutum guda ɗaya a wata ƙasa, duniya ta ɗauka. Amma a yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi magana, ƙasashe da dama sun yi magana akan abubuwan da ke faruwa. Kaga dai yanzu ana maganar dubbannin yara ne suke mutuwa a yankin Gaza saboda wannan matsala ta yunwa. An hana a shigo da abinci daga sama, sai dai a wurgo muku abinci, ku bi kuna rikici, kuna
Wani lokaci ma a bi ku da bom ana jefa.
Ana jefa muku. Aka amince da wata ƙungiya da wanda take da goyon bayan Amurka da ita Isra'ila, suka zo suna raba abinci. Lokacin da mutane suka zo za su karɓa abincin nan, a dinga bi kullum ana kashewa.
Yanzu Eh, ƙwarai, daban take da a duniya, kuma abubuwa ne wanda zan gaskata cewa daban ɗin take da kuma dalili na.
ita daban take a duniya?
Kafin a kai ga magana haka, idan ka duba cewa inda za ka san waɗanda duk aka yi kisan gilla a Gaza kusan da gangan aka yi musu, inda yan jaridu ne wanda ita Isra'ila take kallon sa a matsayin enemies, a matsayin abokan gaba, don suna ba da labari na gaskiya wanda kuma idanun Isra'ila labari ne na rashin gaskiya. A inda abu ya zame ma rashin gaskiya, to ya zame wani adalci da gaskiya. To kuma abin da yake faruwa, abin da mai tambaya zai yi tambaya, me yasa sai ire-iren su Al Jazeera? Ka taba wayar gari ka ji an ce an je wani tanti na ma'aikatan BBC an yi musu kisan gilla? Ko ka taba jin an je wani tanti na ma'aikatan CNN da suke Isra'ila ko yankin Gaza an musu kisan gilla? Ka taba jin wani ɗan jarida ta ɗab'i wanda yake aiki da iza jaridar Washington Post ko jaridar New York Times a yi masa kisan gilla? Ko ta jarida ta Ingila ko British Daily Mail ko Independent ko Guardian an musu kisan gilla? To inda zaka san selective extermination suke, abinda ake nufi su wara su halaka. Kuma idan ka duba zaka gani abubuwa ne da suke faruwa wanda Isra'ila take yin shi with impunity, da gayya. Saboda in ka ce ma ita a duniya daban take, ai ba kai laifi ba. Babban misali a nan, Kamalu, idan ka dubi ƙasar Isra'ila da asalin kafuwarta a wannan yanki tun shekara ta 1948, wace ƙasa ce aka taɓa yi mata gata ake rakata akan abubuwa na ta'asa da take tafkawa ga mutane halattattun mamallakan gurin da aka same su aka yi musu kutse? Su ne Palestinians. Idan ka duba za ka ga cewa daga lokacin da aka fara yin wannan abun tun 1948 ɗin, tun shekara ta 1948, aka ɗora su akan zalunci da suke zaluntar waɗanda suka ji, waɗanda ba su ji ba, waɗanda ba su gani ba. Kuma in ka ƙirga ɗaiɗai shekaru ɗaiɗai har 76, ya aka yi zalunci ya ɗore shekara 76? Ya aka yi aka kasa sa baki ko waɗansu su kalli cewa zaluncin nan ya kai a ce an daina shi? Har yanzu ba a daina shi ba. Shugabannin Amurka da suka wanzu a wannan lokaci tun daga Truman har zuwa Trump, from T to T, in ji wani masani. Akwai wani masani, columnist George Cobb Hamas, da yake cewa from T to T abubuwa ba su canja ba, from shi Truman to Trump. To kaga idan ka duba tun daga lokacin Harry S. Truman, wanda shine ya fara karɓar halaccin kafuwar ƙasar Bani Isra'ila, American foreign policy, manufar America ta ƙasashen duniya bata canja ba, musamman akan Isra'ila. To kaga idan ka riga ka duba yau duk duniya, idan ka kalli taswirar manufofin Amurka a duniya, babu ta ƙasa wadda take da goyon bayan ƙasar Bani Isra'ila zuwa yanzu. Kuma manufofin Amerika bai taɓa canjawa ba.
Duk wani abu da za a yi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, ba a taɓa yin shi yadda zai zo ya saba da muradai da bukatun Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila ba. To kaga shi yasa kullun shugabanninta, ba wai Netanyahu ba, kullun yanzu yadda muke ganin bakin mulki da Yahudanci tsabaginsa idan Netanyahu, ɗauka wani zai yi idan yau ba Netanyahu Isra'ila ta sauka daga gwadaban zalunta Palestine, babu abin da zai canja, saboda Yahudancin a matsayinsa na Yahudanci yana nan a ƙasa. Kuma duk wanda ya gaji Netanyahu, kar ma a yi mamaki. Yanzu kwanakin ba akwai waɗanda suka riƙa a Yahudawa, akwai waɗanda suka riƙa ganin Netanyahu kamar yana ma ɗari-ɗari da sako-sako akan yanayin da ake gudanar da yaƙin. Akwai waɗansu Yahuda a cikin gungun Yahuda nasu waɗanda suka koka da batun salon tsarin ma Netanyahu.
So ai an yi wata ƙungiya a cikin su wanda ma ake kiransu da wasu kaman 'yan ta'adda ne masu a cikin su Yahudawa.
Yanzu yanda Netanyahu Eh, a cikin Yahuda. To saboda haka idan ka tsaya ka duba, zaka ga yau duniya ta shiga cikin wani yanayi wanda dai ake zalunta idan baya da uwar goyo ko kuma bai da uwa a bakin murhu, to dole ma ya ci tuwon shigaya, in ma har za ta kai kadamin da ya daina cin tuwon gaba ɗaya. Saboda idan ka riga ka duba, tsarin daidaiton iko na duniya ya canja, abin da ake nufi balance of power. Kuma abin da ya kawo wannan shine karyewar rusasshiyar Tarayyar Soviet a matsayin kawar adawa tsakaninta da Amurka lokacin da suke zaman doya da manja da yaƙin cacar baka da ake kira Cold War. To kuma kaga da ke duniya ta kai yanayin da aka ce yau an waye gari mallakar Majalisar Ɗinkin Duniya ta zamanto a hannun Amerika take.
Duk da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya yau da gobe tana magana akan irin waɗannan abubuwan.
Duk wannan magana ana yi, wannan harshen diplomasiya ne, saboda a rufe duniya baki da tofin alatsi ne zai zama ya takaita akan waɗanda abin ya shafa.
Babash, ana ganin cewa Benjamin Netanyahu ya sha alwashi fa sai ya ƙwace yankin Gaza ɗin nan ma. A yanzu haka turka-turkan da ake yi kenan, ana ganin ma gaggauta wasu abubuwa yake yi na ganin cewa ya yi sauri ya yi habzi da wannan yanki na Gaza. Daidai lokacin da wasu ƙasashe na duniya kuma wanda watakila baka yi tsammani ba sun fara fitowa suna cewa su fa sun fara goyon bayan samar da ƙasar Falasɗinawa.
Ta wannan two state solutions da ake magana wani abu ne wanda za a yi shi ba wani dandali da za a tsaya a yi abin ya tabbata. Na farko dai sai a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma idan ka duba za ka ga Amerika ba ta marhabin da wannan tsari, kuma waɗanda suke mara Amerika baya a cikin tafiyar su suke da ruwa da tsaki a cikin tabbatar da hakan. To wani abu ne da zai fuskanci tirjiya wanda a nan kusa yana da wahalar gaske a tabbatar da wannan two state solutions ɗin da ake magana, saboda ƙasashen da suke goyon bayan zaluncin da Isra'ila take, idan ka duba Burtaniya, idan ka duba France, duk wannan magana da Faransa ɗin ta yi a kwanakin baya, ita kanta Faransa idan ka duba tarihinta da kuma ɗabi'u irin na shugaba Emmanuel Macron ɗin nan, zaka ga cewa ɗaya daga cikin ƙasashen da suke adawa da musulmi da musulunci da kuma bukatun musulmi, Faransa tana kan gaba. Don haka Faransa ta fito ta yi furucin cewa wai za ta taimaka wajen ganin Palestinians sun samu ƙasa ta ƙashin kansu, wannan ma yaudara ce. Saboda ai duk magana ce suke domin su karkatar da hankalin duniya duba da irin matsin lamba da ake samu, international pressure, wanda kuma abubuwa ya kai gacin da wanda duk yake bibiyar su ya san yadda suke abubuwansu, ba lalle ba ne karo guda ya yi kinin yadda da amanar abubuwan da bakunan su suke faɗa da abubuwan da yake fitowa daga labbansu. To amma dai sai dai babban aikin da zai ba da wahala a nan shine mallakar Gaza da murƙushe Palestine kai tsaye, mutukar Hamas tana nan akan doron struggle ɗinta na fafutukar ganin cewa ita ta yaƙi zalunci da ita Isra'ila take, abu ne wanda yake da wahalar su masu cimma bukatun science. Na sani za a ci gaba da zubar da jini, amma maganar batun cewa su sami yadda suke so akan Gazan dogon aiki ne ƙwarai da gaske. Saboda idan ka duba ita kanta Hamas nan da ake gani, wato kusan duk ayyukan da take ba ta rasa goyon baya daga waɗansu ƙasashe waɗanda suke adawa da abin da ake wa Palestina, sai la iyaka a waɗanda suke fitowa su ba da abin da ake kira covert support, wato goyon baya ne na ɓoye. Akwai wanda za su iya ba da overt support, goyon baya na kai tsaye, amma wanda suke ba da covert support yanzu idan ka duba Iran, idan ka duba Rasha, duka manyan da wasu bincike ya nuna da wasu kafofi na tsaro na duniya ko na bayanan sirri, kamar yadda jaridu manya na duniya suke rawaitowa, za a ga cewa da Iran da irin su Ita kanta Yemen ko kuma ita Rasha suna ba da goyon baya na ƙarƙashin ƙasa ga su Hamas ɗin, saboda su ma sukan kalli wato diplomatic interest ɗinsu, buƙatar su ta fuskar diplomasiya. Mutane sukan yi mamaki, ba za su ji sun yi amo da baki ba, ko a ce Rasha ta ce yau na ba da shipment na makamai, wato zangon makamai, ko kuma waɗansu jinsi ko ƙunshin makamai, ko kuma ka ji irin su China sun magantu, ko ka ji irin su Korea ta Arewa sun magantu, ko ka ji irin su Iran sun magantu. Galibi dama ga wanda ya san aƙida su, ko tun lokacin da aka yi yaƙin cacar baka, mutane ne wanda ba su yadda da magana, yawan magana a baki ba. Galibi duk abin da za su yi kamala sun fi yin shi ta bayan fage a ɓoye yadda ba a sani ba. To kusan irin waɗannan abubuwa, abubuwa ne waɗanda yake ita kanta Hamas, idan ka tsaya ka duba, ai kau da ita a doron ƙasa kamar yadda Netanyahu ya yi alkawari. Saboda in ka duba lokacin da aka faru wannan yaƙi, akwai lokutan da shi Benjamin Netanyahu ya yi maganganu da yawa akan cewa ba za su daina yaƙar 'yan Falasɗina ba har sai sun tabbatar da babu wani ɗan Hamas, gyauran Hamas, wanda yake motsi a doron ƙasa ba. To kuma kaga in ka duba history na liberation struggle, na fafutukar neman yanci, da irin tsagerancin kin yadda da zaluncin da wata ƙasa take yi a duniya akan waɗansu da ake ganin ƙarfinsu bai kai ɗin ba, ya nuna cewa ba a samu wani abu a tarihi wanda ya nuna an kawar da irin waɗannan ƙungiyoyin. Dan idan ka duba Ayman al-Zawahiri ma, kafin ya bar duniya ya taɓa hira da jaridar Washington Post jim kaɗan 'yan kwanaki da aka yi wa Osama bin Laden a kisan gillan da Amerika ta yi claiming ta kashe Osama bin Laden. Abinda al-Zawahiri ya sha faɗa wa jaridar Washington Post, ya ce to ai mutuwan Laden ba mutuwar Alƙa'ida ba ce ba. Ya ce ƙungiyoyi irin wannan waɗanda suke bijirewa tsare-tsaren waɗansu ƙasashe da aƙidarsu, ƙungiyoyi ne wanda suka faɗaɗa a cikin duniya. Ya ce kaga kamar Alƙa'ida, ya ce ta barbazu a cikin duniya, muna da 'ya'ya, muna da jikoki, muna da tattaɓa kunne, wanda kuma mun riga mun ɗora su a horo irin na resistance, na bijirewa duk wani abu wanda mu ba mu yadda da shi ba. Ya ce to ko da akwai wata ƙungiya, ya ba da misali da ita kanta Hamas ɗin, a inda yake cewa ita yadda ake gani duk da bata kai ƙungiyar Alƙa'ida ƙarfi da bazu a duniya ba, ya ce ko ita da ake gani ɗan hakin da karena ne, wanda kuma shi Bahaushe ke cewa shi ke tsone maka idanu. Ya ce su ma kau da su a doron ƙasar yana da wahala. To kaga idan ka ɗauki furucin Benjamin Netanyahu wanda yake cewa ba za mu daina yaƙi da 'yan Palestine ba har sai mun ga bayan 'yan Hamas a doron ƙasa, wani ikirari ne wanda yake mai ikirarin ya sani yana da wahala ya cimma burinsa, duba da irin tsarin aƙidar yaɗuwar irin waɗannan ƙungiyoyi. Duba Al-Shabaab a Somalia, abubuwa ne zaka same su irin waɗannan. Dubi ƙungiyar Boko Haram yanzu da ta yaɗu a duniya ita ma, ka dubi irin atrocities da ake committing da irin ta'asar da ake. Amma sai ka ga cewa abin da yake faruwa irin wannan abin yake tsawaita, ba ka rasa wasu ƙasashe a bayan fage da suke goyon bayan irin wannan ta'asar da waɗannan ƙungiyoyin suke aikata abu, waɗansu da sunan nema wa kansu yanci, waɗansu kuma da rasa dalilin aikata abin da suke.
Wasu kawai harka ce ta ta'addanci.
Wasu harka ce kawai ta ta'addanci. Amma ita kuma Hamas, idan ka riga ka duba su, kamar yadda shugabanninta suke ikirari, zaluncin da ƙasar Bani Isra'ila take wa Palestino. Yan Hamas sun yi furucin cewa inda Isra'ila yau ba ta zalunta 'yan Palestino, to da babu dalilin da Hamas za ta yi waging ɗin struggle ɗinta. To kaga nan ka duba kaga neman yancin kansu ke, amma akwai ƙungiyoyin da ba su da focus, ba su da direction, ba su da dalilin yaƙi, yi kawai suke don wata biyan buƙata ta san zuciyarsu.
To masu sauraro, daga nan mita 93.1 kan zango FM kuke ci gaba da kasancewa da mu. Za mu leƙa sashin mu na karɓan talla, insha Allah idan muka dawo za mu ɗora tare da Bashan Bash a cikin shirin na Mu Tattauna.